Tun dai a zaman da ya gabata, lauyan wanda ake ƙara, Farfesa Barista Faruk Adamu Aliyu SAN, ya bayyana kotun cewar duk da dai umarnin da kotun ta yi na janye odar da ta bayar domin dai taskace kadarorin wanda ake zargin, kasancewar har ya zuwa yanzu zargi ne dai ake yi wa shi tsohon shugaban hukumar ta Kasko, domin dai jami'an tsaron da suka kadaidaye kadarorinsa su koma da baya. Har yanzu dai hukumar ta anti-corruption ta ƙi yin biyayya ga wancan umarni. Har ma dai ya ƙara da cewa hatta bayanin da suka gabatar wa kotu a dangane da wannan shari'a, mako ɗaya hukumar ta anti-corruption take da ita domin dai ta yi martani. To amma dai maganan nan da ake yi an ta sama makonni 3 kenan, har yanzu ba su kawo nasu martanin ba. Duk da yake dai kotu ta nemi da a ƙara musu lokaci zuwa ran 11 ga wannan wata da muke ciki. To amma dai a cewar Farfesa, yana mamakin yadda hukumar ta anti-corruption, hukumar da ke da'awa da bin doka da oda, kotu ta yi umarni, amma sai gashi hukumar ta yi mursisi ta baɗa wa idanuwanta toka, ta ƙi biyayya ga umarnin.
Suka da muka yi na gaba ɗaya kwata-kwata ƙarar cewa soke ta ba ta da muhalli. Mun ba su takardar mu tun ranar 14 ga watan 8, yau kuma kaga tsawon lokacin sati 3 kenan, kuma a doka kwana 7 kawai suke da shi. To shine muka soki kotu cewa lalle ta manta da su mu ci gaba. Sun ce abin da yasa ba su yi ba saboda wai abubuwan ayyuka sun musu yawa. To amma in ka kalla, mun nuna kotu sun filin takardu sun fi guda huɗu a gaban kotu, amma duk wannan suna da lokaci, ba da lokacin su bisa haka. Amma kotu ta duba ta ce bisa adalci dan a saurari kowa, ta yadda ta ba su dama su shigo da takardar, wato misali martani ga nema da muke koro karar. A bisa haka sai kotu ce to shikenan, yanzu ta ba mu Talata, mu idan muna da wani martani za mu mayar musu akan takardar su ta sukan takardar mu. Abin da muke cewa shine, ka san clients mu masu bin doka da oda ne. Tunda aka ba su umarni sun bi sun tsaya, amma su ba sa bin doka, ba sa bin oda. Mutane suna ganin kaman kotu ma ba ta da wani girma a idansu. In ba haka ba kotu ta janye duka wata oda, amma suna bi suna karya ka'ida, suna karya doka, suna yin taka haye ake cewa ne. So saboda haka abin da muke gani cewa su ci gaba da ajiye 'yan sandan su, amma in Allah ya yarda za mu zo ƙarshen abu. In Allah ya yarda da hannun za su kwashe 'yan sandan na gurin, in Allah ya yarda.